Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na A Kuma Yi Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Miss Flower. To har yanzu dai muna cikin wannan ƙayataccen littafin mai suna Akwatin Mutuwa, wanda Maryam H ce ta wallafa shi. Masu sauraro, idan za ku iya tunawa, mun tsaya ne inda yake tambayar budurwar ko ta ji ƙara, ta ce ba ta ji ba. Can suna cikin wayar ya ji baki ɗaya ya daina jin magana. Hannu ya sa yana kaɗawa ko zai ji sautin, amma shiru. Kashe wayar ya yi, sannan ya tashi ya fito falon gidan, amma babu kowa, ɗakin ya koma. Yana shiga ya ji kamar motsi bayansa, juyawa ya yi amma bai ga komai ba, kamar an ce ya kalli ƙasa. Nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. Kamar an ce ya kalli ƙasa ya ga sawun ƙafa da jini. Bin sawun ya fara yi har ya kai inda ya ga wani ƙyalle ƙasa da jini. Duƙawa ya yi zai ɗauka, kawai ya ga wucewar mutum ta bayansa. Da sauri ya miƙe ya bar wajen ya koma kusa da gado ya tsaya. Jikinsa sai rawa yake yi. Mutum ya gani gefensa, yana juyowa ya ga wata mace ce tsaye amma bakinta ƙato da shi. Sannan haƙora har sun taɓa gemunta sabida tsawonsu. Kafin ya yi wani yunƙuri ta sa haƙoran ta gatse kansa. Akwatinta ya bayyana, ta jefa shi ciki suka ɓace. A yau wannan ahali na Malam Yusufa sun tashi cikin tashin hankali da firgici, sakamakon mutuwar uba da ɗa cikin kwana 2, kuma kowanne babu gawarsa. Amma ce zaune tare da Idrisa yana kwantar mata da hankali saboda da alama ta fara ruɗewa da al'amarin. Sannan kuma yana ƙara bata ƙarfin gwiwa na komawa wajen boka, yana faɗa mata ya samo wani. Amma akwai wani boka da na samo mai suna Sunƙum. Sannan ba a nan yake ba, yana Zindar ne. Don haka zuwa gobe zan je ni kaɗai in faɗa mishi abin da ke faruwa. Da to ta amsa shi sannan ya fita gidan. Umma ce zaune falo da misalin ƙarfe 9 na dare tana kallon labaran duniya, sabida babu kowa gidan, duk sun yi tafiya. Kusan 11 ta fara jin bacci, don haka ta tashi ta kashe talabijin ɗin. Ta rufe ƙofar falon sannan ta kashe wuta. Ta zo shiga ɗakinta, akwai korido ta wajen ƙwan lantarki da ke wajen ta kashe. Kawai sai ta ga kamar inuwar mutum tsaye wajen. Kunna wutar ta sake yi amma bata ga kowa ba. Kashewa ta sake yi kuma sai ga inuwar ta sake bayyana. Da sauri ta kunna amma babu komai. Tsoro ta fara ji, sannan zuciyarta na bata kawai ta bar wutar kunne. Wata zuciyar kuma na bata ta kashe, yanzu haka idanunta ne basu gani da kyau ba. Kashewa ta yi ta duba da kyau, bata ga komai ba. Wata irin ajiyar zuciya ta yi tana faɗin, ashe ma ba da gaske ba ne. Tana juyawa da niyyar shiga ɗakin ta kawai ta ci karo da wata halitta mai ban tsoro. Dan idanunta kamar fitilar mota, hanci kuma kamar da ƙusa aka buɗa shi saboda ƙaranta. Sannan bakinta ya koma gefe guda. Wata irin faɗawa ta yi cikin ɗakin da mugun sauri har tana faɗuwa, amma bata ma tsaya dubawa ba, don ta ji kamar ta walje a ƙafarta. Saman gado ta faɗa tana maida numfashi kamar wacce ta yi tsere da kuɗin duni. Tsere ta ƙudindine cikin bargo, ko wutar ɗakin bata kashe ba. Ta wajen koridon ɗakin ta ji kamar ana bubbugawa. Tsoro ya ƙara kama ta don ji take kamar har numfashinta ya tsaya.
Ji ta yi kamar ana taɓa bangon ɗakinta ta bayan ta. Wata irin zabura ta yi ta cikin bargon, amma ta kasa leƙawa bare ta ga ko menene. Wutar ɗakin ta ga ta mutu, sannan kuma ta kawo shahada ta yi ta leƙo kanta. Matar ta gani tsaye tana mata murmushi, ai saboda ruɗewa bata san lokacin da ta fara karanto "Labbaik Allahumma labbaik", sannan ta karanto kalmar shahada, nan take ta sume. Ko da safiya ta yi, da ƙyar Umma ta miƙe, duk jikinta ya jiƙe da fitsarin wahala. Da sauri ta miƙe ta shiga bayi ta yi wanka ta haɗa da alwala. Fitowa ta yi ta fara sallah, tana idarwa ko addu'a bata tsaya yi ba, ta ɗauki wayarta ta fito gidan. Ta ce ma direba ya kai ta gidan ƙanwarta. Idrisa ne ke tafiya zuwa Zindar, kuma gashi bai fito da wuri ba, don wani waje har an fara kiran sallar magariba. Ya shigo cikin garin, ya je wani hotel ya kama ɗaki, don ba zai iya zuwa wajen Boka Sumƙum irin wannan lokacin ba. Sai da ya kama ɗaki sannan ya fito ya zaga gari. Yana cikin tafiya ya zo ta wani gini da ba a gama ba, kuma da alama ya daɗe ana yin sa. Kuka ya fara jiyowa kamar na wata mata. Kashe motar yayi ya fito ya matsa ta wajen. Wata ya gani ta juya baya tana kuka, da har zai mata magana kuma ya fasa. Wata dariya ya ji wadda ta sa ya koma cikin mota da sauri. Ji yayi kamar ana tafiya ta saman motar, maƙurewa yayi ko motsin kirki ya kasa. Can kuma ya ga ana saukar da gilashin motar ƙasa. Bai tsaya wata wata ba ya tada motar da gudun tsiya ya bar wajen, bai tsaya ko ina ba sai bakin hotel ɗin da ya kama. Da sauri ya saka makulli ya buɗe ɗakin ya shiga, tiris yayi sakamakon ganin wata mata tsaye ta tsira mashi na mujiya, fuskar nan kamar ta shafa farar hoda, sannan kayan jikinta baƙaƙe ne wuluk. Tafiya ta fara yi ta shiga ƙuryar ɗakin kamar wanda aka ja ya bi ta ciki. Wani portrait ya gani da hoton kai, sannan ta ƙasa ga inuwar jiki nan. Hannu ya ga ta fito da shi ta bangon ɗakin, ya riƙe portrait ɗin, sannan wani hannu ya ƙara fitowa. Riƙe hannuwan suka yi, sannan ya taho da gudu ya yo wajen Idrisa. Matsawa ya yi da gudu har ya faɗi ƙasa, tashi ya yi da niyyar guduwa, kawai ya gansa cikin wani mugun dajin da komai za ka yi da wuya ka iya fita cikinsa. Sannan gashi baƙi ƙirin, ko hannunka za ka gani sai ka wahala. Ji yayi an jawo shi ta baya sai cikin wata rijiya wadda ke cike da ruwa. Bai daɗe ba ya ce, "Ga garinku nan." Amma ce zaune ta zabga tagumi riƙe da waya, sai faman kiran Idrisa take yi. Gashi tana shiga amma ba a ɗauka, sannan zuciyarta sai dukan tara-tara take idan ta tuna da mugun mafarkin da ta yi jiya. Baki ɗaya ta rasa wane kalar tunani za ta yi, don duk ta ɗauke wuta. Lambar Abubakar ta zo da niyyar kira, sai kuma ta fasa sabida ta san shi, duk ƙulle-ƙullen da suka yi ba da shi ba, kuma ma ba wani bai san ana yi ba. Ci gaba da kiran wayar Idrisa ta yi, amma har lokacin shiru. Da dai ta ga ba sarki sai Allah, ta nemo layin ɗiyarta Mulaika ta kira, ta ce ta zo gida tana son ganin ta. Sai da Umma ta yi kwana 2 gidan ƙanwarta kafin su Abba su dawo daga tafiyarsu, wanda zuwa wannan lokacin har ta ma manta da abin da ta gani. Ta kama wata sabgar kuma. Ko da suka dawo, can gidan ƙanwarta suka iske ta, sannan suka wuce gida. Ko da suka shiga gida, kowa ɗakinsa ya wuce don a gajiye suke. Wanka suka yi suka dawo falo cin abinci, wanda dama Umma ta kira mai aikinta ta yi. Har ta so ba su labarin abin da ya faru, sai wata zuciyar ta hane ta da yin hakan. Wai kada su yi mata dariya, tana da tsoro. Haka nan dai ta share zancen aka ci gaba da hidimar yau da kullum. Yau bayan an tashi makaranta, Hajara ce tsaye tana jiran direba ya zo ɗaukar ta.
Tunda yau daɗinta ya ce aiki ya masa yawa, ba zai samu dama ba. Tana tsaye bakin gate ɗin makarantar su kawai sai ga. To masu sauraro, bari mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.